Kan ce tuni ko gwamnati na zamani ba kan magani ba ko Allah sarki masu dodo. Shi da ba da maka almajirin kan sarakuna da yaran suna dogo almajirin mai ma'aikatan tura da mayan tuga da wasu. Almajirin shanu mai hula gala da aure mun koma almajirin alkici almajirin mai zuba cikin ruga. Oho da ba shi
Ya kalawar sanda suna na ba.
Masu kallonmu da sauraronmu a cikin wannan tasha tamu ta Gidanmu Arewa da kuma Al'amin Sokoto TV. Barka kowa da warhaka da wannan lokaci da sake kasancewa da mu a cikin wannan shiri namu na al'adunmu na gado. Shirin al'adunmu na gado shiri ne da kan tattauna da mashahuran mutane da sun ka ba da gudunmuwa ta fannoni da dama a cikin wasannin gargajiya ko al'adun gargajiya. Yau ga mu cikin garin Argungu, kuma muna tare da sarkin maƙeran Argungu. Amma an ce waƙa ga bakin mai ita ta yi daɗi, zan bashi ya gabatar da kanshi da kanshi gare ku. Tare da wa muke?
Auzubillahi minash shaitanir bismillahir rahmanir rahim. Muna tare da Muhtar, sarkin maƙeran sarkin Kabin Argungu.
Alhaji Muntari, sarkin maƙeran sarkin Kabin Argungu. To ni kuma sunana Al'amin Sokoto, ni ne zan gabatar da wannan shiri. To ranka ya daɗe, ya hidimomin sallah, ya kuma fama da jama'a?
To alhamdulillah.
To ranka ya daɗe, ka san shi lamari na rayuwa ga duk kowace irin sana'a ko wasa ko al'ada.
Gaskiya.
Za ka ga wani gado ya yi. Ita sana'a ƙira gadon ta ake dole ko ita ma a sha'awa na sa mutum ya shiga ya ƙira?
To a gaskiya ita dai ƙira zaharin ɗinta an yi yawan gadonta in dai ta gargajiya ta, sai dai akwai ƙere-ƙere waɗanda suke ko da mutum bai gada ba yana iya koyon waɗannan abubuwa.
Na'am. Na'am.
Wanda yake akwai ƙiran marahu, akwai akwatin ne da sauran ƙere-ƙere waɗanda ba dole sai an haɗa da tamu wuta ta gargajiya ba.
In an ka ce maƙeri, wa an maƙeri?
To wanda an maƙeri a gaskiya a zahirance, maƙeri wanda zai sa ƙarhe wuta shi halitta shi ya maishe shi wasu kaya na ayyuka na aikin daji kamar irin su kwasa, hauya, kalme, kumbu, gatari, wuƙa da sauran abubuwa na aikin gona.
Na'am. Na'am. Na'am.
To shi an maƙeri a zahiri.
Zahirin maƙeri abin da aka nuhi da maƙeri kenan.
Maƙeri. Eh, to daga cikin maƙeran kuma ana tashi wasu abubuwa suna shigowa na zamani wayanda suke kuma maƙeran sun yi aikata su.
Na'am. Kamar mi da mi kenan?
To yanzu misali ka ga ainihin galma ta noma ba maƙera sun ka soma ta ba.
Ta.
Sai dai ko da maƙeran ka yi, sai dai waɗanda sun ka hito ta hanyar ƙere-ƙere irin na bature. To daga nan waɗannan abubuwan ka shigowa kuma sai Allah ya ƙaddara mu maƙeran kuma muka shiga ciki, sai ƙirar galma ta dawo ga maƙera.
Ga maƙera su kanta.
Maƙera za mu ƙera galma, za a ƙera irin tarko ɗin nan na noman shanu wanda shanu ka ɗaukar kayayyaki cikin gona suna kawowa cikin gari.
Na'am.
Wasu wurare ma ta zama musu kamar ita ce a motar.
To kamar nan Argungu.
Eh.
Da mi da mi kun ka yin ƙira, kun ka hi ƙerawa nan? Misali ku nan.
To
Mi kun ka hi yawan ƙerawa ga irin ta gargajiyar, ba wadda kahin mu yi magana wanda kun ka haɗa da zamani?
eh, ta gargajiya, ta gargajiya gaskiya kwasa, hauya, kalme, gatari, wuƙa, duk abubuwa na aikin gona suna a ƙere-ƙere waɗanda muka yi.
Eh. Su kuna yin su nan. To in na dawo da kai baya kaɗan ga tambayar da nema ta farko da nake ce maka gado, ana gadon ƙira, wasu kuma suna shiga don sha'awa kamar, amma ka ce mahi rinjaye gado ake.
Eh. Eh.
Ba mu taƙaitaccen tarihin ka kai ya an kai ina ka gadi ƙira, sannan ta da taka da naka labari naka ɓangare.
To ni nawa labari sai in ce tsawo gare shi saboda ƙira dai tun kakanninmu ma ga nasu uwaye da kakanni suka gade ta.
Na'am. Na'am.
Ba zan iya yanke in ce ga tushen wani kaka nau ko uban shi wanda koyo ta yayi ba.
Na'am.
Duka abin ina ganin duk sansalata. Kowane wannan ya gada ga wannan, wannan ya gada ga wannan. Har ta zo ga kakanninmu waɗanda suke akwai waɗanda muka sani, wasu kuma ba mu san su ba.
Na'am.
Kuma ƙira ita ta suka yi.
Na'am.
Uwayenmu ƙira suka yi. Tun ba mu shiga firamare ba na san ƙira aka yi gidanmu.
Na'am.
Kuma da na tashi ƙira ita na shiga.
Ita ka shiga.
Dan ita na ga uwayena da kakanni suna yi.
Yawwa, abin da ka gani kenan cikin gida.
Saboda haka kaga dole in yi ƙinƙaho da cewa na gade ta ga uwaye da kakanni.
Na'am. To kamar sauran al'adu na gargajiya da muke da su.
Eh.
Za ka ga da ka ga mutum ya yi shura ya yi tasiri ga lamari, to akwai sila. Cikin maƙera akwai zarumai waɗanda ke yin wasu abu na zarumta ko kuma babu su? Mi a zarumta shi, mi a hikima kuma maƙeri, shi nika son in sani.
To zarumta ta maƙeri a gaskiya ba ta wuce maƙerin nan ya zan ta kowace hanya ta ɓangaren ƙere-ƙeren na yayi suna ga ƙira. Wani saddabaru na ko wani taimako na sha'anin wuta ita da ya gada aiki da ita.
Ƙwarai da gaske.
Yana nunawa kuma an san yana iyawa. Yana iya wasa da wutar ko ta ƙoni mutum ya ba da magani da sauran dai makamantan irin waɗannan abubuwa.
Su ne ka sa mutum ya yi shura.
To gaskiya su ka sa maƙeri ya yi suna ga ƙirar.
Na'am. To.
Wani abu a kawo ana son a ƙera shi ba a samu irin shi ba sai ya maimaita iri ne.
Sai ya maimaita iri ne. Dama maganar da nika son in kenan, kamar za ka ga an ce ana makullin mashin, ana makullin mota yanzu ma.
To. Eh.
Ko makullin mashin na mutum ya ɓace ko abin ga, sai ka ga an ce a taho da sample ɗin iri ne, wai maƙera na yi ne. Kuma da gaske ana yi kuma a yayi daidai da a irin wanda aka so.
Gaskiya na.
Ana yin wannan.
Ƙwarai.
To.
Insha Allah.
Bari mu dawo kan maƙera, suna da wasannin da suka yi.
Suna da.
Waɗanne wasanni da waɗanne wasanni maƙera ka yi?
To maƙera duk wata wasa wadda za su yi, hikiman maƙeri ba ta wuce shi wasa da wuta ba.
To.
Ƙarhe na zai ɗauka saboda ita wasa ta wuta tana da nau'i kashi biyu ko kashi uku.
Na'am.
Wanda yake wasa da wuta, shi maƙeri abin da an wasa ta da wuta shi sa ƙarhe cikin wuta.
Na'am.
Da hannu zai ɗauko shi ko zai sa wani abu ya ɗauko shi ya buge shi na da hannu ko ya sa baki ya cije shi ko aje shi ƙasa zai yi shi take shi. Shi an wasan maƙeri da wuta.
Shi amma wasan maƙeri.
Eh.
To.
In ma har ta kai ga jiki na yaka son shi sa wutar. To a gaskiya abin da ya ba mu shawa wutan mu gane ta gata tana ci shi sa ga jiki ne. Ya yi tsaye da ita ba shi zan kasan akwai ta ɓangaren 'yan bori. To kaga ɗan bori irin waɗanda suka ce ma babula ɗin nan ana iya ɗauko abin nan bunu a ɗaure shi su sa wuta suna sawa ga jiki. Iyakar wasan ɗan babula annan.
Na'am.
Belan nan yana sa ta ga jikin shi yana shafawa ko kuma ya sa hannu yana taɓawa. Iyakar wasan ɗan babula annan. Bayan shi bai da wata hikima wadda za shi yi da wuta dan ba mu gani ba.
Na'am.
Tun uwaye da kakanni. Amma dai mun san yana sa bunu ya shafa wutar ga jiki ne. Amma in ka ga an sa ƙarhe wuta an ɗauko shi da hannu ko kuma an sa wani abu an ɗauko shi an cije shi ga baki ko an aje ƙasa an sa ƙafa an taka, wannan sai maƙeri.
Sai maƙerin asali.
A gaskiya.
To kamar irin wasan da za ka ga mutum ya taho ya zauna bisa murhu ana buga zuga-zugi mutum ya hau. Wannan wani asiri ne ko kuma a'a duk maƙeri zai iya yin wannan?
A'a.
Ba kowane maƙeri ka wannan.
Ba kowane maƙeri na ba. Ai ko ƙarhen a ɗauko shi a ciza ga baki ko a sa ƙafa a taka.
Ai ba kowane maƙeri na ba.
To mai yin wannan mi ya taka?
To ya san abin da ya taka.
A'a, to ai shi ni nika so in sani. Sarki, duk duniya na jin ka.
In na san duk duniya na jina.
Yawwa, to saboda haka
Amma ka sani ba za shi yiwuwa.
Tunda sai wani lokaci a ce ai sirrin mu ne ba mu haɗi, a to ai tunda al'adar mu ce ta Hausawa.
Al'adar mu ta kuma Duk shi Bahaushe, kowane irin dai mutum ya ga an ɗauki wuta, ya san banza ba ta sa a ɗauki wuta.
Ana faɗa mana ai mu jiya. To bari in baka wani misali, sarki. Yanzu za ka ga ɗan tauri ana cewa yana cin tuƙe, wani yana mi, wani yana mi ya kare ƙarhe, wani ga abin da zai yi ya kare ƙarhe. Mi mutum ka taka ya hau wuta a yi mai zuga-zugi?
Abin nan da ɗan taurin nan ya taka ya kare ƙarhe ko ya yanka shi bai kama shi ba, shi na maƙerin nan ka takawa shi ɗauki wuta ba ta ƙone ba, ko ya cije ta ko shi take ta.
To su itace suka ci.
Ko maƙera na cin itace.
Eh to amma dai bai yiwuwa a ce da ɗan tauri da ɗan da maƙeri abu guda suka ci. Yana akwai bambanci, sarki.
A'a.
Dole a ɗan samu sarki.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
To ina alaikum salam, sarki.
Ai bambancin daga itatuwan na yake.
To.
Ai iccen da za a ci shi hana ƙarhe shi yanke ka, ko a soka maka shi bai shiga ba, ko ya lanƙwashe, ko ka ɗauko ya kakkarye, ba shi zai hana wuta ta ƙone ka ba.
Ƙwarai da gaske.
Shi kuma maƙeri akwai irin nashi abubuwa waɗanda yake na dabarun shi, waɗanda wutar ce ka taɓo ta ba ta ƙone shi ba, bai ma jin zahinta.
Gaskiya ne.
Saboda haka kowane icce da abin da yake. Yanzu akwai mutum wanda yake kai za ka ji yunwa kana son ka ci abinci, wannan yana jin yunwa yana son ya ci abinci.
Gaskiya.
Ƙarshen ta kai hura kake so ka sha. Wanga kuma in ya sha hurar sai ya gabata ya mishi.
Ƙwarai da gaske.
Yana son ya samu wani nau'in abinci na daban ya ci.
Ƙwarai da gaske.
To saboda haka ko abubuwa ba kowane na ka yi ma wani ba. Maganin asibiti ma ka sha wani ya baka reaction. Wani kuma sai ya daidaice da kai.
Ana samu sosai. Wani ko sai ya yi daidai da kai.
Maganin da za ka ci ka daɗe kana ci ne bai kama jikinka ba, wani in ya ci guda ya ishe shi.
Su suna ta'ammali da maganin kaihi.
Eh.
Ku kuma Maganin zahi.
Muna ta'ammali da maganin zahi.
Ko ba gaskiya ba? Na san da wanga bambance-bambance ai nema tambayar da nema.
To.
Ko ba haka ba? Yanzu ni to tun da gashi na taho yi maka tambayoyi akan zahi, su yan ɓangaren masu magana ƙarhe na taure haka. Suna ɗan buɗe min wani abu duk da ba duka za su buɗe min in sani ba. Sai su ce to in kana son ka yi shura irin wannan ga abin da za ka yi, ga abin da za ka yi.
To in kana son ka bincike ni wasu abubuwa, in na fahimce ka kana son ka san shin wasu tsahe-tsahe na muka yi ko kuma magungunan da muka ci suna da bambance da bambance da wancan.
Yauwa. Yawwa. Yawwa.
To na haɗa maka ba mu tsahin.
Ba a yi.
Mun ƙi yi.
To. To za ka kamar tauri.
Shi dai.
Akwai taurin da za a yin rubutu.
A sha.
A sha. Kuma lahiya lau yayi.
Eh.
Akwai wanda icce za a je a ɗebo kuma a haɗa shi da rubutun kuma a sha kuma ya yi aiki. To kaga su shi a bambance bambancen su. Ko ba haka ba?
Maƙera.
Eh, su ma suna amfani da aya.
Akwai itacen da aka amfani da su.
Eh.
Maƙera akwai ayoyi waɗanda aka amfani da su.
Su ma duk na wuta ne.
Duk na wuta na. Shi dai in an ka biyo hanyar wurin rabuwa, amfanin me za ka yi da su. Wanga na zahi na yaka amfani da shi, wanga kuma na kaihi na yaka amfani da shi.
Ƙwarai da gaske.
Saboda haka kowa tashi hanya za ya bi.
Kowa tashi hanya. To bari mu dawo kai kanka. Ai ka san an ce Allah shi ka hidda amale ko cikin raƙumma.
To. Insha Allah.
Ba gaban za a ɗauki sarautar sarkin maƙera a baka ba. Sai ka yi wata jarumta ko wata gwaninta, musamman irin ƙasa irin ta Argungu haka da ko in ce ƙasar Hausa. Ana amfani da jarumtar mutum musamman ga irin wagga kujera taka. Duk yadda mutum ya yi gata,
Eh.
to bai ta isa ta bashi irin wannan sarauta ba sai da zarumta. Me an ka gani gare ka an ka ɗauki sarautar sarkin maƙera an ka baka? Wace zarumta ce gare ka, wace baiwa gare ka kai?
To, malam, sarauta dai ta Allah ta.
Sarauta ta Allah ce.
Na farko.
Ƙwarai da gaske.
Sannan sha'ani na wanda yake na gado.
Ka gada kuma sarautocinmu na nan ga duka na gargajiya sai in ce
Mm.
insha Allahu inda duk ya zan aka ce ma'aihinka ya yi.
Mm.
To in ma'aihin nan ya wuce, in Allah ya ƙaddari kana da rabon yi cikin 'yan uwanka, Allah na tsantsame ka daga ciki kuma shi ƙaddari ka samu goyon baya gare su kuma sai a yi sarautar.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Amma ba zan yi bugun gaba cewa ina da wata zaruntaka wadda ni wadda kowa ya sani har an ka bani sarauta.
Mm.
Ba haka nan abin yake ba.
Mm. Amma ka yarda da magana ta cewa ba a mm.
Magana ka na yarda da ita, amma wasu na za su cewa ga wani abu wanda sun ka san kana iya yi ko kuma wanda ka yi wanda aka.
Mm. Mm. To lokacin da za a baka mina na mutane sun ka lura gare ka. Tau, tun da dai kai ba kai kanka kace a baka ba.
To Eh, to mutane sun lura da cewa na gada ga ma'aihina
Eh. To gado ɗaya. Mm.
kuma Allah ya ƙaddari da aka zauna 'yan uwa sun taru sun yarda da in yi kuma an ban.
Mm. Sun yarda da sun yarda da kai sun yarda da naka ƙwazo ko? Tunda ba haka kawai za su ce a wane ai ko cikin ƴan uwan sai an dibi mai hazaƙa.
To. In to in dai Allah ya ƙaddara aka ga cewa ka cancanta, su 'yan uwan ai taruwa za a yi sai a goya maka baya.
Ko ba haka ba? Mm. Mm. Na'am.
Cancanta ta in Allah ya ƙaddara ka cancanta kuma Allah ya rubuto da ka yi abin.
Me ka sa a gane mutum ya cancanta dama nan magana take ai shi tace ka baka warware ba.
Eh, to abin da zai sa a gane mutum ya cancanta, kai ba ka iya yanke hukuncin cewa ka cancanta ga al'amari na jama'a.
Mm. Gaskiya ne.
Amma jama'a in sun ka ga cewa ya cancanta yanzu da wani ɗan uwana ko wani na daban ka kai ma tambayoyi, ƙila yana iya kawo wasu dalilai waɗanda ya sa an ka zaɓe ni cikin masu zaɓen.
Mm. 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 Mm.
Ka gani yanzu mina na zan cewa ga abin da ya sa an ka zaɓe ni. In har akwai wata zaruntaka wadda muka yi, na san yau in aka tashi wasa aka ce wasan wuta za a yi.
Mm.
To a gaskiya ba ni ba.
Mm. Mm.
Ɗiyana, ɗiyan yannaina, ɗiyan ƙannaina in sun hito suna yi kaddiba.
Mm.
Kai da kanka za ka ce lalle waɗanga yaran sun gadi wagga lalura kuma sun bauce ta kuma suna nan suna yi.
Na'am.
Daga cikin 'yan uwana ban san wanda bai yin wasa da wuta ba, ban san wanda bai da ɗan da ka wasa da wuta ba.
Ta.
Duka suna yi.
Duk da ka ga gida mun ka isko ka ai da ka gwada mana wasu abubuwa.
Eh, to wasu abubuwa waɗanda zan gwada ma gaskiya ai na baka zaɓi.
Mm. Mm. Ka bani zaɓi dai.
Za mu isa fagen wurin aiki na koko nan gida.
To yana yiwuwa za mu tai can mu samu insert wurin aikin naka in ka hita za mu isko ka har can mu ga wasu abubuwa amma
I to wasu abubuwa za ka iske ana aikin, to cikin ana aikin nan ƙilan in ta kama wani yaro muna iya sa shi tashi shi maka wasa da wutar kana kallo ne.
mm. Ƙwarai da gaske in an jima za mu biyo ko ta minti 3 shi mana.
To kaga ba wani abu na ba.
Eh, sai ka tanadi sai ka shirya mana wanda zai mu da yake kai duk wanda ka sa ko babu shiri yana yi.
To. A duk nan wurin insha Allahu wanda an ka ce shi zai yi yaran.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Amma to ai manyan kasan yanzu lokaci ya riga ban to ni yanzu.
Mm. A'a, ai yanzu bai yiwuwa in tai wurin nan a ce baka yi min wani abu wanda zai nuna cewa kai a sarkin ba ai.
A'a, akwai masu yi.
Eh, da yanzu da kanka yanzu sun hutar da kai baka yin komi.
A gaskiya ina ganin yanzu in na ce wasa da wuta zan yi ganin nake kamar ban gode ma Allah ba.
Mm.
Ina da ɗiyan da za su yi.
Mm. Mm.
Akwai ɗiyan ƙannena za su yi, akwai ɗiyan yannena za su yi.
Mm. Mm.
Yau bakin aka ce mai martaba ya umarce mu da cewa ga wani abu wanda za a yi.
Mm.
Za mu zo.
Mm.
Kuma in muka zo ni ina nan Mazuga yana nan zaune muke.
Mm.
Yaranmu na za su hito suna yi kuma su wadatashe ka da wasan.
Gaskiya ne.
To mi za mu yi? Illa mu wa Allah godiya.
Kam to sai mun shigo dai duk ko menene dai can wurin abin nan za a yi duk da kaga dole mu yi ta nan da natsuwa.
Eh, gaskiya na.
In mun je can sai a nuna mana abin da za a nuna mana can.
To Allah ya tura asiri.
Mantuwar da ni yi babba farko shine da ka yi magana ƙira.
Mm. Eh.
Ba mu tambaye shin da mi da mi da mi aka ƙira da su ba.
To.
Kayayyakin ƙira tunda suna da sunaye. Sannan ƙira in an ka ce maƙerin Sokoto da maƙerin Kebbi da na Bauchi da duk kala guda ne?
Suna da. A gaskiya maƙera duk gudana. Sai dai za ka samu wani abu za mu kira shi da wani suna maƙeri na can wani gehe in ya ji sunan sai ya ga cewa to ai su ba haka suka ce mishi ba ko ga yadda suka ce musu ko bambancin yare.
Duk abu guda ne. Mm. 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 Mm.
To kamar da mi da mi na aka kira da su?
To abubuwan da aka kira da su, kaga sai mu fara da uwar tahiya, maƙera.
Makera, eh.
Wadda take ita maƙera, in muka ce ba da ta bature wadda za a azawa ɗai ba, tamu maƙera ta gargajiya.
Ta Gargajiya aka magana.
Wadda za a kahe bisa gare ta na aka ƙere-ƙere kowane.